Zumunci shi yake haifar da komai. Idan babu zumunci, babu haɗin kai, ba za a iya samun ci gaba ba. Daga lokacin da ake zumunci, za ka ji a ranka cewa wane ɗan uwanka ne, wane abokina ne, muna tare da shi, za kuma mu ci gaba da mu'amala. To a nan ne kuma taimakekeniya take shigowa ciki. Ya yi maganganu da yawa a ciki, har da magana ta ƙoƙarin shigo da 'yan local government da suke a wajen a Kano ko kuma wanda suke nesa da cikin Kano Metropolitan. To ina mai son tabbatar muku, mu a tsarinmu na shugabanci na Kano Social Media Forum, tare da ni da dukkan sauran shugabanni na, abin da muka kudura a ranmu shine za mu haɗa kan jihar Kano baki ɗayanta domin mu gudu tare mu tsira tare. Kuma yana ɗaya daga cikin ingantattun manufofinmu samarwa da 'yan social media wani bigire ko kuma wani abu na jin daɗi ko kuma na kyautata rayuwar mu gabaki ɗaya, a ciki har da magana samun aiki da yayi. Ba za mu zura ido kawai, misali gwamnati ta ce tana da program a kanmu na wani abu, ko mu tsaya a kansa ba. A'a, duk inda wata opportunity take dama a cikin harkar gwamnati, za mu kusa mu ma a ce a bamu na 'yan social media, ko da mutum ɗaya aka bamu, alhamdulillahi. Akwai abubuwa da yawa a cikin tsarin gwamnatin jihar Kano. A lokacin da aka yi shan ruwa, wasu ba su je ba a nan da yawa, amma dai alhamdulillah shi dan Saudi ƙara ya ji irin mai abin da maganganun da mai girma ya gwamna ya yi magana akan za a ɗauki mutane a koya musu ko kuma a ba su wani training da za su iya sarrafa basira da Allah ya yi musu a harkar social media. Da yawa daga cikinmu hakan nan muke ta rubututtukan nan, amma alhamdulillah idan an ci gyaran mu ma kaɗan ne.